Ƙungiyar matan unguwar Zawaciki masu rajin tabbatar da zumunta da taimakon mabukata ta yaye ɗalibai sama da 20 waɗanda suka koyi yadda ake wanke mamaci, wato wankan gawa, da kuma hukunce-hukuncen da ya kamata a bi yayin yin wankan. Taron na mata zalla ya gudana ne a unguwar ta Zawaciki, inda manyan malamai mata, matan aure daga unguwanni daban-daban suka halarta. Shugabar ƙungiyar Hajiya Bilkisu Yahaya Muhammad ta bayyana wa Premier Radio cewa matsaloli da kuma baya da ake yawan samu a mafi yawan wuraren da aka yi mutuwa sakamakon ƙarancin waɗanda suka iya wankan gawa, musamman mata, shine ya sanya ƙungiyar tasu ta juya akalarta ya zuwa horar da matan yadda ake yin wankan gawar.
Abin da yasa na kawo tunanin mu koyar da wankan gawan nan, saboda mun yi abubuwa a baya, kowane wata 3 muke yin taron mu, kuma kowane wata 3 sai mun fito da sabon salo. Shekara 18 da ya wuce akwai aminiyata wacce ta rasu, ita ce na taba ganin ma gawa, amma in taba gawa. Tun lokacin da na san yadda ake wankan gawa, kuma nake tunanin cewa ya kamata ma wayansu ma su sani, ni ma in koyar in amfana.
A nata ɓangaren, Malama Maryam Ishaq, ɗaya daga cikin malaman hukumar Hisba a ƙaramar hukumar Kumbotso, ta ce farkon bijiro da shirin mata da dama sun nuna firgici da tsoro kan sha'anin koyar da su wankan gawar, tare da bayyana irin nasarar da suka samu a shirin.
Da farko an kissima shi kashi uku a ta'ariful maut, mecece mutuwar, yadda za a girgiza mutane a dandake su, sai kuma aka dawo ya za a yi wankan gawan a bayani dalla dalla daga wannan janibi sai wannan janibi, sannan na uku kuma ya za a zo a yi shi a aikace kowa yana gani. Wannan tsarin aka bi, abin ya kayatar da ni ma sosai.
Ita kuwa Malama Hassana Adam Sani, wadda ɗaya ce daga cikin ɗaliban da suka samu horon yadda ake yin wankan gawar, ta bayyana halin da suka tsinci kansu a cikin lokacin da za su fara koyon horon da bayan kammalawa.
Da ta zo da wannan magana, alhamdulillah an yi farin ciki wasu, wasu kuma sai suke ganin ana zaune kalau, ana jin daɗin rayuwar duniya, a kawo zancen mutuwa, sai aka nuna tsoro da irin dai kai mutuwa. To gaskiya ta ɗan samu ƙalubale a dinga hajiya zancen mutuwa, wankan gawa, mu tsoro muke ji, irin haka dai irin haka. To har abun kuma da ya zo sai da ƙyar aka haɗa mutum bakwai. Da aka fara da mutum bakwai ɗin nan suka zo, ranar da aka fara kowa fa zuciyoyi sun jirgita, idanuwa sun zubar da hawaye wallahi.
Ita ma ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar, Hajiya Hauwa Yusuf, ta ce ƙungiyar tasu ta fahimci cewa akwai buƙatar a koya wa al'umma wankan na gawa, duba da yadda ake fama a wajen neman masu wankan a lokuta da dama.
Sai daga baya muka gani ko da an yi mutuwa ana ta neman masu kuma yadda za a yi wankan gawa, sai muka ce ina ma mu haɗa kai mu samu malamai a zo a koya wasu daga cikinmu, saboda ko da dare ko yaushe makocinka in wannan bai iya ba, wannan ya iya cikin makota. Wata ta ce nan ɗanta ya rasu tun cikin dare ya rasu, amma bata iya yadda za ta yi wankan gawan yaronta ba. Duk anguwa a rasa mai wankan gawa, sai da aka kai har ƙarfe 2 na rana aka samu mai wankan gawa can a wani anguwa.
Ƙungiyar ta kuma bayyana cewa a nan gaba kaɗan za ta ci gaba da bijiro da ƙudurrukanta waɗanda za su kawo ci gaba ga mata a faɗin Kano gaba ɗaya, tare da buƙatar sauran ƙungiyoyi kan su mayar da hankali matuƙa wajen koyar da matan yankin nasu wankan gawa. Sadiya Abdullahi Yusuf, Premier Radio.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.